Jama'a, barkanku da warhaka, barkanku da kasancewa da Drumbeat News, sashen Hausa na muryar Burtaniya. Muna kawo muku shirin nan ne mai suna Labarai daga Marubuta. Muna cikin littafin nan ne mai suna Maryamu, littafi na ɗaya, wacce Bilkisu Salisu Funtuwa ta wallafa. Ni Zainab Abdullahi Raji zan karanto. Mun tsaya ne a daidai lokacin da Garba yake ba wa Tahir da Maryam shawara, yake cewa ku riƙe juna da gaskiya da amana. Insha Allahu alheri zai rinjayi ƙarshen rayuwarku. Ke kaɗai za ki iya kwantar wa Tahir da hankali, wanda kuma zai haifar muku da rayuwa nagartacciya. A zuciyata na riƙa tsanar kalaman Garba, domin ni kaɗai na san irin azabar da na sha a hannun mama. Yanzu kuma a ce ita ce uwar mijina, bayan cikakken namiji kamar Garba yana so na, ni kan abin da zai yi a lokacin ya faranta min rai shine ya sanar da Tahir gaskiya kamar yadda ya sanar da ni kwana 2 da suka wuce. Har na gamsu, wannan kawai za ta faranta min rai, amma ina? Sai ma Garba ya kutso da wani labari mafi muni, wai ya ce, Tahir, me aka kawo ne daga kasuwar? Sai Tahir ya ɗan harare ni ya ce, amarya na sowa zannuwan amarci ga abut. Garba ya murmushi ya ce, ya yi kyau. Ya miƙe ya shiga ɗakin baccinsa. Jimawa kaɗan ya fito da wasu bowel kala uku da shadda kala biyu ya ce, ga tawa gudumawar amarya. Muka ɗauki hanyar Bauchi ni da Tahir. Abin mamaki, ido na tas, ban ƙara zubar da ƙwalla ba. Sai dai babu abin da ya dame ni da Tahir. A mota jefi-jefi yakan yi min magana. Babu wata amsa wadda ni a zatona ban ga maganar tashi tana buƙatar amsa ba. Waɗannan abubuwan da nake masa sukan ɗaure masa kai ƙwarai da gaske. Domin shi dai Maryam ɗin da ya sani baiwa ce a gidansu, wadda bata da ‘'yancin kanta balle ra'ayinta. Mun isa Bauchi ana ƙwala kiran sallah. Ya shiga wannan layin ya karya kwana zuwa wannan layin. Ya hau titi samɓal. Ba a jima ba ya saki siginar hannun hagu zuwa unguwar da yake, wato Nuru Kwatas. Gidaje ne da aka tsara su masu kyau. Ya shiga da motarsa cikin garejin da ke manne jikin gidansa. Yana yin hon, yaronsa Da'u ya fito a guje ya buɗe garejin. Na fito na yi tsaye ina kallon su. Na lura da Da'u bai yi min kallon cikakkiyar matar gidan ba. Na san dalili zai iya hana shi ɗaukar ni da darajar matar Tahir. Na farko, Tahir ma'aikaci ne, da ya cancanci 'yar birni wadda ta lankanci gayu. Ba ni wacce nake kama da 'yar aiki ba. Sai dalili na biyu, na yi ƙanƙanta a ce ni matar aure ce a yadda wannan zamanin ake aurar da 'yan mata manya-manya. Tahir ya juya wajen but ya buɗe. Da'u ya bi bayansa. Ya fara kai hannu zai ɗauko kaya, Tahir ya ce, Da'u, ga amaryata Maryam. Da'u ya tsaya galala ya ɗan razana. Amma sai ya ɗan rankwafa ya sake gaishe ni ya ce, ki yi haƙuri madam. Na yi zaton oga ya taimaka miki ne daga Katsina zuwa Bauchi. Ko kuma za ku je wajen 'yan uwa ziyara. Na ce hmm. Na sami kwana 7 falo ne wajen bacci na. Shi ne wurin sallah na. Nan ne inda nake cin abinci. Ban taɓa leƙa ɗaki ko ɗaya ba. Ko da kuwa Tahir ya tafi wajen aiki, iyaka ta kicin, kewaye sai kuma falo. Magana da faɗa har ya gaji da shi. Sai kawai Tahir ya zuba min ido. Ran wata Asabar baya zuwa aiki ya ce, ki shirya mu je in kai ki a miki ɗinkunanki. Na faɗa masa kai tsaye, in dai naka ne bana so, amma idan waɗanda Garba ya bani ne ina so. Ya ce wannan ai ta kwana gidan sauƙi. Ya ɗebo na wajen Garba ya ce mu je ko? Ya shiga gaba, na buɗe mota muka nufi shagon tela. Su ne suka zaɓar min ɗinkin da za su dace da ni. A bisa hanya ya tsaya shagon gyaran gashi, a nan ma ban bashi matsala ba. Na fita na bishi suka wanke min kaina tas da shamfo iri-iri kamar kala 6. Tahir ya ce su rubuta masa sunayensu, suka rubuta har da man da zan ringa shafawa gashina. Sun ba da shawara a kullum Zan dinga shafa mai, sannan bayan sati 2 na rinƙa wanke kaina. Har hand dryer Tahir ya saya min. A lokacin da ya amso min ɗinkuna na, maimakon in ga na Garba kaɗai, a'a. Sai na ga kayan kala har 19. Bai tsaya ya kula ni ba, ya sakar min kayan ya bani. Wata na ɗaya a Bauchi, zaman kaɗaici da rashin aikin yi ya addabe ni. Saboda haka sai na ce wa Da'u ya daina girki, zan rinƙa yi. Ni a haukar kuruciyana ban san wannan zai ƙara ingiza ƙaunata a zuciyar Tahir ba. Domin an ce iya girkin mace kan ƙara wa miji santa. Wannan kenan. Sai samun hutu da samun mazauni mai kyau. Sannan ga cima mai kyau. Nan da nan sai na fito mace na shar. Domin akwai ranar da na fito wanka ina shafa mai a gaban madubi da ke manne a jikin kewaye, har tsoro kaina na rinƙa bani. Domin irin kyan da na ƙara yi cikin ƙanƙanin lokaci. Atamfa mai ruwan kunun kanwa na saka a wannan rana. Na kalli lokaci ƙarfe 9 na safe. Akwai sauran lokacin girkin rana, don haka na je na kunna tauraron ɗan adam. Domin Da'u ya koyar da ni yadda ake kunna komai na na'urar gidan. Ƙasar Sudan na kunna, wata yarinya ce 'yar budurwa 'yar ƙasar Sudan ke rera waƙa. Na kalli saitin bakinta na gano yadda take shafa jan-baki da jagira. Na shiga koyo yadda zan yi daidai da irin nata. Na koma kewaye na dubi kaina a madubi, sai gabana ya yanke. Domin in na je Katsina a haka bana tsammanin za su yadda ni ce Maryam. Tahir ya dawo ƙarfe 11 saura 'yan mintoci na safe. A zatona ya yi mantuwa ne. Wai ni Maryam mai na miki ne? Wato idan ba ni a gidan dubar ki kamar wata 'yar fulawa don kyau. Amma da na dawo daga aiki kin canza kenan kamar mara lafiya. To ki haɗa min fura ki kai min ɗakin bacci na yanzu zan sha, bani da lafiya. Ya shige ɗakin baccinsa. Ban tashi daga inda nake ba balle in yi abin da ya ce min. Can dai na miƙe zuwa kicin na shiga aikin abincin rana. Daga ƙololuwa ya dinga ƙwalla min kira, ban amsa ba. Sai na leƙo ta tagar kicin na kira Da'u na ce ya shiga ɗaki Tahir na kira. An jima kafin Da'u ya fito riƙe da roba a hannunsa ya ce, kai yallaɓai babu lafiya. Yanzu ya gama amai. Wannan shine karo na farko da na ji tausayin Tahir tun da na aure shi. Amma bana shiga ɗakinsa balle in yi masa magana. Sai na share na yi zamana. Tahir bai iya fitowa falo sai da likita ya zo duba shi. Na miƙe na koma kicin na ɓuya. Ina jin tafiyar likitan amma na kasa komawa falon. Ba don komai ba saboda kada na gaishe da Tahir. Ni kaina a lokacin na fara mamakin kaina, sanin cewa ni dai ba muguwa ba ce. To amma me yasa na rinƙa ma Tahir abin rashin tausayi? Matsalar aure kenan. Lokaci mai tsawo ina zaune a kicin, Tahir ya shigo a sanyaye ya dube ni. Don Allah, kin ga butar ruwan zafi can, ina so ki taimaka min da ruwan zafi zan yi alwala. Sai da ya juya ya fita na miƙe na jona butar. Minti 10 butar har ta kashe kanta, ruwan ta tafasa. Na ƙwalla ma Da'u kira, ya shiga ya miƙa masa ruwan. Da safe ina nan a makwancina na falo. Nakan jiyo Tahir da tsakar dare. Tabbas na san ciwon na damun shi ƙwarai har ya hana shi bacci. Don haka har na gama wanka na ci abincin safe na zuba ado. Tahir bai fito ba. Da likitan ya zo na ga yadda shi ya ce, ina mai gidan? Ya ciwon kan ya lafa? Na ce yana ciki. Sai dai ban iya amsa masa tambayar ba, tunda ban san cewa yana ciwon kai ba. Likita ya ce, a sanar da shi gani na zo. Na yi jim sannan na miƙe Na tsaya bakin ƙofar ɗakin na ce, "Tahir, likitan ya zo," tare da ƙwanƙwasa ƙofar. Bai nuna alamar fitowa ba. Likita ya ce, "Zai fi kyau a shiga ciki domin ba a san halin da yake ciki ba, ƙila yana bacci." In haka ne, ba zan so a tayar da shi ba, domin ciwon kan irin na wannan baya buƙatar a tsayar da mutum idan yana bacci. A zuciyata ta ƙuruciya ban so likita ya gane muna da matsalar aure da Tahir ba. Amma duk da hakan sai da likitan ya gano. Likitan ɗan garin Gombe ne. Yana zaune yana sauraron Tahir har Tahir ya farka daga bacci. Ya ce zai yi kyau idan Tahir ya samu sauƙi a samu hutun Juma'a zuwa Lahadi, ya samu ya ɗan samu sauƙi kafin ya koma aiki. To jama'a, a nan za mu dasa aya. A shiri na gaba za mu ƙara daga inda muka tsaya. Za ku ji ya kasancewan zaman aure ya wakana tsakanin Tahir da Maryam. A shiri na gaba za ku ji. Drumbeat News, sashen Hausa na muryar Burtaniya ta.